والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درسنا 23 a karatun littafin Mustalah Hadith, wallafar Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Dan ba manta ba, darasin da ya gabata mun yi bayani kan alhadith al-marfu' da kuma nau'ukan shi guda biyu, al-marfu'u hukman da al-marfu'u sarihan. To gaba ta gaba sai ma ne ce al-mawquf, hadisi mawqufi. Al-mawquf wanda asalin kalmar daga al-waqf ne, shine tsayar da abu ko dakatar da abu. Wato da aka ce mawquf, maganar da aka dakatar da ita ko aikin da aka dakatar da shi zuwa ga sahabi, wannan shi ne mawqufi. Da yawa daga cikin malamai mutaakhirun wanda suka zo daga baya, su sun yi cewa al'athar, wanda lafazin al'athar akwai lokacin da zaka malamai suna cewa al-hadith, sukan ce mai al'athar, ko a istilahin waɗansu malamai sukan ce da al'athar da al-hadith ba abu ɗaya. Amma dai da yawa, su da yawa malamai daga baya suka ce al'athar, al'athar, to al-mawquf shine al'athar. Maganganun kamar sahabbai, wani lokaci da tabi'ai su ba su kan shiga, irin su al-maqtu da sauransu. To al-mawquf ɗin nan ma da ya ce ma udifa ila sahabi, ita ce magana da aka jingina ma abin da aka jingina masa sahabi. Duk abin da aka jingina ma sahabi sunan shi mawqufi. Magana ce ko aiki ne ko ma mene ne ko takariri ne misali, in dai an jingina shi ne ga sahabi ba ga annabi ba, sunan shi a wajen malaman hadisi mawqufi. Ya inganta ko bai inganta ba, wannan wata magana ce da amma sunan ake gaya, sunan shi mawquf. Ya inganta, wannan za a bincika da in ya inganta sai a ce ya inganta, in bai inganta kuma a ce bai inganta ba. Amma da yadda malamai ke ce mai sunan shi mawquf, abin da aka jingina zuwa ga sahabi, sannan walam yathbut lahu hukmun raf'i, sannan ba a bashi hukuncin al-marfu'u ba. Ya al-marfu'u hukman ya gabata ko? To in dai ba a bashi wannan hukuncin ba, to ko sunan shi. In an bashi wannan hukuncin kuma sai zama to marfu'un hukman kamar yadda ya gabata. Sai ma ce misalin hadisi mawqufi, qawlu Umar Ibn al-Khattab, maganar Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar ya ce ya islam, abin da ke rushe musulunci, zallatul alim, talallabiya, kuskuren malami yana rusa musulunci. Saboda ne? Saboda za a ɗauke shi addini. In malami ya kuskure, to babban bala'i ne yawa. Addini na iya roshewa ko wani ɓangare saboda kuskuren wannan malami. Saboda zai yi wahala ka samu malamin da bai da mabiya. Al'adar mabiya galibinta wani yana rigima ma tsaya yake saurare mai zo me hujjar malam, me hujjar wanda ya saba shi, abin da zai karɓa ko ina ne malam yake, to muna ciki. To kaga in ya mata, kai ma ka tsaye. Shi yasa ya ce zallatul alim, kuskuren malami. Mutum wani malami zai yi magana ko ya aikata wani aiki ko ya wata fatawa, a zuwa ya mai raddi a ilmance da dalilai da komai, ba sai ga mutum ya ƙi gamsuwa. Wajidalul munafiq, wani lokaci ba ma wai a yi raddi kaɗai, wani lokaci sai an zauna ma an tattauna a kada malami, kamar yadda ake cewa da Hausa an kada shi, an ma kada shi, amma kuma ka har yanzu. Yanzu misali Abdul Jabbar, wallahi da kunyar da Abdul Jabbar ya yi a duniya ya ƙara mutuwa, ƙara ta mutu, amma har yanzu akwai wasu ganin ne babu kamar shi a Afirka.
Wajidalul munafiqi al'alimi bil Qur'ani, da jayayya, jidali, wanda gaji ba haushi ta jidalin nan, jidali wato jayayya, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, ta mintunan da yake minahiki ne amma yana da ilimin Qur'ani, wanda wannan su ne malamai ke cewa az-zanadiqa, zindiƙai. Su zindiƙai mutane wanda sun shigo addini, suna da ilimin addini, suna da fahimta game da shi, amma manufar su rusa addini. To kuma gashi ya yi Qur'ani, gashi kuma ya yi hadisi. Kamar yanzu misali, akwai abin da akwai da malamai ke cewa al-mustashriqun. Za ka samu kirista ko kahiri ya zo jami'ar Azhar Misra, ya koyi larabci, ya shiga jami'ar, ya yi digiri guda ko digiri ko digiri akan musulunci. Ilimin hadisin da ake zuwa karanta, ya koya shi tsaf, ya koyi fiqh, ya koyi hadisi, amma ba don komai ba sai dan ya ga ta ina zai shiga ya rusa musulunci. To waɗansu suna cikin karwar wannan binciken sai su musulunci, waɗansu su kuma za su zauna su bayyana da su ba musulmi ba ne, kuma su bayyana da yaƙin su ga musulunci. To amma wani sai ya tattaro ina shi ina shi, sai ya je waɗansu ƙasashen musulmai, sai ya ce ya musulunta, amma ba da gaske ke. Sai ya zo ya zauna cikin mutane, ya gamsu, an gamsu da shi, sai ya fara bijiro da waɗansu aƙidu da waɗansu tunani da a yi ta rigima da shi. A sha ya sha, ya karanta aya, ku karanta aya, ya karanta hadisi, ku karanta hadisi. Wanda sun yi ma zindiƙai, wanda sun shigo musulunci minahici ne, wasu mayar da musulunci a bayyane, amma kuma mai a ɓoye suna ƙunshe da kahircinsu. Wa hukmu al'a'immatil mudillin, da hukuncin jagorori masu ɓatar da mutane, jagorori masu hukunci. Wannan abin ku rage shi kuma yana shi kan lamba biyu ko ɗaya. Jagora ne wanda yake hukunci amma na batar da mutane. Kun san galibi annasu ala dini muluki, galibi mutane suna kan addinin shugabanninsu. So da yawa za ka isko sarki addinin da yake a kai, to mabiyan shi ma da yawa za ka isko a kan wannan su. To duk hukuncin da zai yi, ko da batar da mutane, haka zai batar da mutane. Shi ga zamanin Imam Ahmad, Allah ya jarrabe al'ummar musulmai, aka samu waɗansu shugabanni suka ɗauki aƙidar hatta wannan Abdulaziz, hatta wannan gari shi. Wannan shi ne tsakiya. Eh, wannan kuma a ganti ko ba. Aka samu shugabanni a zamanin su Imam Ahmad wanda suke kare aƙidar cewa Qur'ani halitta ce. Kuma Qur'ani baya da bambanci da kai dan adam, baya da bambanci da sauran halittu. Saboda mai sarakuna, sarki ko shugaba idan ya ɓata yana da mulki, wani lokaci sai ya tirsasa mutane. To waɗannan ababai guda uku suna cutar da musulunci sosai. Al-mawquf, akwai malamai sun rubuta littafai da yawa wanda in kana so ka ga hadisai mawqufai, in kana so ka ga hadisai mawqufai sai kuma waɗannan littafai. Mafi shahara daga cikinsu akwai musannaf na Ibn Abi Shayba, akwai musannaf na Abdurrazzaq. Wannan littafai galibi za a ga fatoyin sahabbai da tabi'in ce. Ina yanzu misali a wata mas'ala in kana so ka san meye maganganun sahabbai a kai, sai ka koma cikin wannan littafin. Yadda ka san a babin fiqh za a zo za a yi babi na tsalki, babin arwalla, za a zo a yi babin sallah, a zo a yi babin su jana'iza, a zo a yi babin zakka, babin hajji, babin kaza. To su ma suke yin babuka, amma suna kama maganganun sahabbai. A babin arwalla abu kaza, Abu me yake cewa Abu Sa'id al-Khudri ya ce kaza, Abu Hurairah ya ce kaza, Abdullahi bin Abbas ya ce kaza, Umar ya ce kaza. Kuma ana rawaitowa ne da isnadi. Musannaf Ibn Abi Shayba, Musannaf Abdul Razzaq, Sunan na Sa'id ibn Mansur ana samun wannan a ciki, a Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi ana samun wannan a ciki. Sannan irin su al-Awsat fi sunan ha wal ikhtilaf wal ijma' Al-Awsat na Ibn al-Munzir, hatta Muhalla ta Ibn Hazm, za a ga yana kawo asar da yawa. To wannan duk suna cikin littafin da kana so ga maganganun sahabbai da fatoyinsu da aikinsu, to sai ka koma a ciki. Yanzu kaga karanta wannan littafai yana daga cikin abin da ke sa ka san manhaji ko maganganu ko fahimtar salaf game da nassoshin Qur'ani ko nassoshin hadisi. Haka a babin tafsiri, in ka kuma irin tafsirin su Ibn Jarir, irin tafsirin Abdul Razzaq, irin su tafsirin su Ibn Abi Hatim, za ka an kawo fatoyin sahabbai da maganganunsu da fassarorinsu da akwallinsu cikin tafsiri. To wannan zai sa ka karanta hadisi, ka karanta ayoyi, kuma ga maganganun su ka karanta, sai ga yadda suka fahimci aya ga yadda yake, yadda suka fahimci hadisan ga yadda yake. Yanzu bari ba ku misali. Da yawa cikin malamai sukan ce yin wa'azi kahin liman yanzu ranar Juma'a, me hukuncin shi? Biɗa ake cika. To yanzu hankalinka zai yarda a ce biɗa ne, amma kuma su Abu Hurairah sun su Abu Hurairah na biɗa ne. Kun san shi ilimi ana tahiya, musamman dai a wannan lokacin nan ana ci gaba. Har yanzu akwai manya-manyan littattafan musulunci da har yanzu ba buga su, suna nan a yi a rubutun hannu. To shi yasa sai ya zama to malami ya yi binciken da ya yi, iyakacin binciken shi a abin da yake a hannun shi da littafai, bai ga abu ba, kuma mutane ne, wani hukunci zai mai dole? Sai ce bid'a. An fahimta? To ba mamaki bayan shekaru ya aka zaƙulo wani littafin, sai a gashi ya rawaito da isnadi ingantacce cewa wani sahabi ya yi haka. To za mu tsaya ne mu riƙe maganar wancan malamin ko sakin da za mu? Dole za mu saki ta. Kaga su Sheikh Al-Albani da maganganun su Ibn Uthaymeen da su waye duk za ka suna da maganganu masu yawa kan wa'azi kafin zuwan liman ranar Juma'a cewa biɗa ce. Amma a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, Muawiya ibn Qurra yace ya isko sahabbai guda 30 a cikin Muzaina. Yace dukkan su sun zo Juma'a, kafin liman yanzu zauna suke suna karantar da mutane. Za su da yaɗa ilimi. 30, sahabi 30. Sannan ƙara akan wannan, hawar Ibn Abi Shayba ya sake rubuta cewa Abu Hurairah ne. Shi yasa wannan babin misali, na karanta irin waɗannan zai umarni mutum sosai. Sai ma ce al-maqtu'. Al-maqtu', me ya al-maqtu'? Yace ma udifa ila tabi'i fa man ba'dahu, abinda aka jingina ma tabi'i ko wanda yake ƙasa da tabi'i, tabi'u tabi'i da kenan, ko atba'u atba'i tabi'ina. An fahimta? Kenan duk wanda ba sahabi ba, wanda duk yayi ƙasa na sahabi, ƙasan sahabi, daga tabi'ai zuwa ƙasa, to wannan duk abin da suka rawaito sunan shi maqtu. Suna in kana so ka san ya inganta ko bai inganta, wannan daga baya sai ka bincika, amma sunan shi shine maqtu'i. Sai ce misalin wannan qaul Ibn Sirin, magana Ibn Sirin lahin alkalami su suke yin ɗaguda. Misalu qaul Ibn Sirin, magana Ibn Sirin da yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ibn Sirin kaga ba sahabi ba ne, tabi'i ne. To sai ya ce inna hadha al-ilma, shi wannan ilimin, dinun, addini, fanzuru, ku bincika, ku duba, amman ta'khuduna dinakum, daga wa za ku karɓi addini? Saboda ilimin da kake koyo, ni za ka yi da shi? Addini ne za ka yi. Za ka zo wajen malami ne koya ma abu kaza tauhidi ne, wannan shirka ne, wannan sunna, wannan biɗa, wannan halal, wannan haram. Ilimin kenan. Kenan addini. To addini shi kuma ba ga kowa ake ɗaukar shi. Shi yasa malamai suke cewa in za ka ɗauki ilimi ga mutum, ana buƙatar ababe kamar haka. Na farko, ya zama tana da aƙida ingantacciya. Ba a ɗaukar ilimi ga biɗa, ba a ɗaukar ilimi ga biɗa, saboda asali duk malami yana tarbiyyantar da kai ne kan abin da yake a kai. In ɗan biɗa ce, biɗa ce zai shuka ba, ko na hauci, ko literature Arab, ko adab kashe koyon wajen mutum, inda ɗan biɗa ne, to ɗan adam bai iya rabuwa da aƙidar shi. Ka shiga ko a cikin kalasuka na boko, idan mushen ku Ahlus sunna ne, za ka yana soka muku sunna ce, Ko mata yake koya muku. Wani zai yi wata magana ce a wannan bai dace, a sunna annabi ya ce kaza, ya isar da sako ke. Haka idan dan shi'a ne ko filosofi yake koya musu, ya saka ta ciki. To da haka ba a ɗaukar ilimi ga mutum, ilimin addini, sai dai me? Sai dai yana da aƙida mai kyau. Sannan na biyu, sai ya zama yana ɗabi'un ƙwarai. Saboda ɗabi'a tana tashi daga wani zuwa ga wani. Shi yasa Laraba ke ce at-tab'u naqqal, sukan ce as-sahibu sahib, wanda abokinka ne yana kwantaminan ka da ɗabi'un shi. To musamman ɗalibi da malami, za ga ɗalibi yakan koyi malamin shi har ya kai inda muryar shi ma irin ta malamin ce, motsin hannayen shi da maganganun shi da ra'ar shi duk za ka ga. Za ka ga me ko yau malami ya yi wani abu, to ba da ɗan lokaci sai ka ga mutane na koyon shi. An fahimta? In ba ka yi ko so dari na wayar ka sai wani ya ɗauka. Aka yi ko ba ka ba? Komai tahiyyar ka, akwai ɗalibin da sai ga yana koyon tahiyyar. An fahimta? Akwai wani malamin wanda muka shaku da shi sosai, yakan iya zuwa wajen mutum bayan isha'i, muna yin shi sai ƙarfe 2 na dare, inda lokacin bayan da ana karatu, ana tattauna da sauransu. To a cikin mu akwai wanda sai ka lura da sai ka har tahiyya ma irin tahiyya ce. Istil din da yake na sa tuwayi, wani har karkata hula ma irin nashi. An fahimci wannan? To wannan ba da son ka, wani lokaci baka ma sani buƙata da turanci. To a shi kaga in bai da ɗabi'ar ƙwarai, to kai ma za ka ɗauka. An fahimci wannan? To wannan abu na biyu ke. Na uku, dole ya zama to abin da za ka koya a wajen shi na ilimi ya iya shi. Da haka kayan kai karatu wajen malami, idan ya zama to ilimin hadisi ya iya, to sai ka koyi ilimin hadisi wajen shi. Idan ilimin larabci luga ya iya, to sai ka koyi wannan a wajen shi. Idan fiqh ya iya, koyi fiqh. In rabon gado ne, ka koya a wajen shi. In ka zo wajen malami yana maka karatu yana kame kame, ha, to wannan fannin da yake kame kame a ciki, kar ka karance shi a wajen shi. Saboda kai ma kame kamen za ka shi. Dan mai rauni mai rauni yake aihuwa. Sai za ga mutum ya karatu wajen malaman da suka ƙoshi da ilimi, to shi ma sai ga ya to mai ƙosashe. Amma an zo kai karatu wajen lange-lange, to kai kuma range-range za ka zama. Dan sai ka yi shi rauni. An fahimci wannan? To waɗannan ababe guda uku, in malami baya da su, ba a ɗaukar ilimi a wajen shi. Ko da yana da aƙida mai kyau, in bayan ɗabi'un ƙwarai, ba a koyi ilimi. Ko da yana da ilimi, yana da ɗabi'a mai kyau, yana da aƙida mai kyau, amma bai iya ilimin da yake karantarwa, to ba karatu shi. Yace wa qawlu Malik, haka maganar Imam Malik. Kun ga Imam Malik ba tabi'i ba ne, tabi'ut tabi'i, tunda yayi karatu ne ga tabi'ai irin su Nafi' da makamantan su Az-Zuhri. Imam Malik ya ce utruk min a'mali sirri, ayyukan da ake yi a ɓoye, ka bar duk wani aiki da ake na ɓoye, ma la yahsunu bika, irin aikin da bai dace da kai ba, an ta'amalahu fil alaniya, ka yi shi a bayyane. Ka wannan tarbiyya ce ake. Wato yana so ya ce maka duk abin da baka so ka yi shi a bayyane, to a ɓoye ma kada ka yi shi. Saboda matsalar ita ce, zunubin ɓoye yana da wani bala'in da annabi ba da labarin shi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa za a zo ranar tashin kiyama, waɗansu mutane za su zo da ayyuka masu yawa, girman su kamar dutsen Tihama. Yace amma gaba ɗayan su sai a sheƙe aikin nan nasu. Aka tambaya annabi ya waɗannan mutane suke? Yace mutane ne wanda in sun keɓanta a ɓoye a gaban mutane suna kiyaye dokokin Allah, amma in sun ɓoye to in ta hukuma harimi, sai su keta iyakokin Allah. To kaga kenan wannan yana da hatsari. Shi yasa Imam Malik shi ma yake cewa ne duk abin da ka san a waje baka yi shi, ba ka so a ga kana yi, to a ɓoye ma kada ka yi shi. Shi ne ma'ana ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah da kake. To wannan shi ne al-maqtu. Idan kana so ka samu al-maqtu, ga wancan da tawari da muka yi cikin su kana samu maqtu'i. Su Musannaf Ibn Abi Shayba da su Musannaf na Abdurrazzaq da makamantansu. Sai malai ce as-sahabi, za a yi magana kan sahabi, me ake kira sahabi? Sannan ta'rifu sahabi, me ake nufi da sahabi? Halus sahaba, me halin sahabbai ta ɓangaren imani, ko a hukunta musu da kishiyar haka, ko abin da ya kama da haka.
Sannan akhiruhum mautan, za ya zo yi magana kan su wane ne sahabban da suka mutu a ƙarshe, wa fa'idatu ma'rifati, sannan me fa'idar kasan sahabban da su ne na ƙarshe a mutuwa. Sannan zai zo yi magana al-mukthiruna min at-tahdith, cikin sahabbai wanda hadisan su suke da yawa, wato suka rawaito hadisai masu yawa, suka bai mutane hadisai masu yawa. To na farko sai ce as-sahabi. Idan aka ce sahabi, man ijtama'a bin nabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya haɗu da annabi, an fahimta, sallallahu alaihi wasallama, aw ra'ahu, ko kuma ya ga annabi. Lokacin da ya ga annabi mu'minun mu'minan bihi, yana mai imani da annabi. Kaga ya ce ijtama'a, wanda ya taru ko ya haɗu da annabi. Kaga wannan makaho ya shiga ciki da wanda bai gani, wanda ya yi da makamtan ne ko daga baya makamtan duk sun shiga. Aw ra'ahu, ko ya ga annabi, mai yiwa ba su haɗu ba, gashi sun gaisa hannu da hannu, amma ya hange shi yana wucewa. Ko kuwa an zo ran juma'a yana tsinkan shi can bisa mimbari, amma bai samu ya isa ba. Ko an zo a hajjatul wada ya hange shi can, ko a hilin Arfa ko a wuri. Ka ga yanzu mai hukuncin shi hukuncin sahabi. In ka kira shi dole ka ce radiyallahu anhu, ya zan sahabi ke. To amma sharadin mu'minan bihi, lokacin da ya ga annabi din ko ya haɗu da annabi, ya zama to yana musulmi. Idan ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba yana a halin musulmi ba, haka aka yi ta rayuwa, aka yi ta rayuwa, sai da annabi ya rasu sai ya musulunta, to ba sahabi ba ne. Saboda mai a lokacin da ya haɗu annabi ɗin da ya gan shi bai musulunta. Haka da zai ga annabi ya haɗu da shi, su rayu da shi har ya mutu, bai musulunta ba, irin su Abu Jahal ke, irin su Abu Lahab, to wannan ba a kira su musulmi. To kaga a wannan babi minahikai ba a kiran su sahabbai, saboda minahikai ba musulmi ba. Su minahikai waɗansu mutane ne wanda suka ga ba su iya tinkarar musulunci su yaƙe shi, kuma ba su yarda da shi ba. Suka ce bar su ba kansu asiri wata hanyar su ce sun musulunta, amma su rinka makirci a ƙasa. To sai ga 'yan shi'a in sun zo suna magana kan sahabbai, to har minahikai sai su sa, saboda suna so su isa ga mai matakin bata sahabbai. An fahimta? Shi yasa za a ce hadisin da annabi yake cewa a gobe kiyama ɗan za su shan tafkin shi sai a kore su. Ai annabi yana ce ashabi ashabi, su ce sahabbai ne. An fahimta? Irin waɗannan lafuzza wanda wannan maganar tasu ba haka ce. Fa yadkhulu fi, da haka yana shiga cikin sahabbai, man irtadda, wanda ya ridda, sun maraja ila islam, sannan ya dawo musulunci. Misali, mutum ne a zamanin annabi ya zo ya musulunta, can sai ya ridda da zai da musulunci. Annabi yana da rai sai ya dawo, ko kuwa bai dawo sai bayan rasuwar annabi, to wani hukunci zai mai? Shi ne ba suka ce idan mutum ya yi imani, yana musulmi, ya ga annabi, ya yi ridda, daga baya ya dawo, to yana na matsayin sahabi. An fahimta? Saboda lokacin da ya zo da annabi yana mumi, yana musulmi. To ƙa'ida dama in mutum ya yi ridda, in ya dawo, duk ayyukan shi na alkhairi su ma za su dawo ne. To kaga shi ma ai wannan sahabbantakar da ya yi a da za ta dawo mishi. Shi yasa yanzu misali, Allah ya sani, da mutum zai je aikin hajji ya yi ridda sai ya sake dawo, to babu ce aikin hajjinka na farko ya lalace sai ka je ka yi sabo. A na dannan ya isa, shi kenan, tun da ya dawo shi ba ya dawo. An fahimci wannan? Alal qawli sahih. Sai ma ya ce kal Ash'ath ibn Qais, kamar wani sahabi da ake kira al Ash'ath ibn Qais, fa innahu kana mimman irtadda ba'da wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin wanda suka yi ridda bayan rasuwar annabi. Da annabi ya rasu, kun san akwai wanda annabi yana rasuwa suka ce a su da ma annabi suka sani, wani Abubakar, wani Umar, wannan suka ce addinin masu sun bari. Aka ce ku ka zakka, suka ce a su addinin ma sun bari. An fahimta? Aka yi ta yaƙar su. To da aka zo aka yaƙe su, shi wannan Ash'ath ibn Qais radiyallahu anhu, faji'a bihi asiran ila Abi Bakar, an kamo shi a yaƙi, aka zo da shi daure a matsayin ribar yaƙi wajen Abubakar. Fataba, sai ya tuba, wa qabila minhu Abubakar.
Abubakar kuma ya karɓi tuban nashi da yake ya tabbatar da cewa tuba, don kusan su mutanen wannan lokacin, in dai mutum ya ce ya tuba, to da gaske ke, in ba waɗancan matsiyatan mai ba. Saboda su a wajensu ko kahiransu abun kunya ne ka yi ƙarya ka ce kaza, daga baya ta bayyana kai ba su yi. Amma mu kuma yanzu a mimbari malami ke shara da ƙarya, ba wai yan kabbara ko ma zuwa. Wa yakhruju minhu, yana hita daga cikin sahabbai, baya shiga cikin sahabbai, man amana bin nabiyyi fi hayati, mutum ne ya yi imani da annabi, annabi na da rai, sai dai wannan ya shi tabi'i bi, amma bai haɗu da annabi. Kan Najashi, kamar Najashi Ashama. In ga Najashi ai ya yi imani da annabi, da ya rasu ma har salatul gaib annabi. An fahimta? Amma ba su haɗu ba. Kaga da haka sahabi ba za ka ce mai ne wannan Najashi, ba za ka ce mai ba sahabi. An fahimta? Shi ne malamai ke ce ma al-mukhadramuna, wanda sun rayu a zamanin annabi, sun yi imani ma ba su da annabi, sai a ce musu mukhadram. Wa man irtadda wa mata ala riddati, haka wanda ya ridda ya mutu akan riddar shi bai dawo ba, ba a kira shi sahabi. Ka Abdullahi bin Khatal, kuma Abdullahi bin Khatal kutila yawma fathi Makka, an kashe shi ranar fath Makka. Ibn Khatal dai da muka karanta hadisan shi, wanda ya je ya riƙe rigar Ka'aba. An fahimta? To kaga shi da bai dawo ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kashe shi, dan dama hukunci wanda ya ridda dama shi ne hukuncin kisa. Wa Rabi'ata ibn Umayyah ibn Khalaf, da Rabi'a ibn Umayyah ibn Khalaf, shi ma irtadda fi zamanin Umar, zamanin Umar yayi ridda, wa mata ala riddati, ya mutu akan ridda. Allah ya tsaye. Kun ga jama'a, idan mutum zai iya musulunta a zamanin annabi, daga baya ya yi ridda, kai yanzu a wannan lokacin kai kamata ka yi makanka jin su. Kun sa ko wanda in ya fahimci addini gane kai shi har siratun ma ya tsallaka musu kawo ne kawai bai. An fahimta? Yana ganin da wane da wane da wannan su da an musu kawo kawai jahannama su kai. To wannan wallahi ba ƙaramin hatsari ba. Ma da cewa sahabatu adadun kathirun, sahabbai adadin su mai yawa ne. Wala yumkinu aljazmu bi hasrihim, ba ta iya yuyuwa mutum ka yanke cewa ga adadin sahabbai. Da hadithin Ka'ab ibn Malik wanda ya ba da labarin da bai je Khaibar, yake cewa rajistan mai rajista, sabban da suka je ma Tabuka, rajistan mai rajista bai iya kirge su. An fahimta? Da haka sabbai masu tarin yawa. Ala wajhi tahdid, baka iya iyakance su a bisa kan huska ta iyakance wanda a ce ka kilge su gaba ɗaya ba daɗi ba raguwa. Sai ne malai ce lakin qila, sai dai wasu malamai na cewa ala wajhi taqrib, a babin kusanto ma da adadin su, a dan kusanto ma ka dan fahimta, annahum yablughuna 114,000, sun kai 114,000, 114,000. To idan mutum kana son ka san sahabbai, ya ake yi a san sahabi? Ha? Ya za mu yi musan wani sahabi ne? Ha? Bai ji ba?
اشتهر بالنبي أو رآه.
A'a, yanzu kawai muna son mu san wani sahabi ne ko ba sahabi ba. Ka zo kana karanta hadisi, sai aka ce an wani, ya za ka kai a yanzu ka san sahabi ne?
رضي الله عنه.
Ya sa radiyallahu, to ba sa ba. Ya za ka yi gane? Ha? Ana gane cewa wani sahabi ne na ɗaya bitawatur, ya zamanto abu ne wanda mutawatir yaya. Yanzu ka san yau dai duk wanda ya zo ya ce mana ba ai wani sahabi Abubakar, to sai mu ce a kai shi gidan mako, saboda mutawatir ne wannan. Haka akwai ashuhura. Ashuhura bai zan mutawatiri amma ya zan mashhuri, kamar irin su Ukasha, kaga wannan mashhuri ne. Sannan kuma akwai sahabi ya gai cewa wani sahabi, an fahimta? Kamar ya ce da ni da wani mun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ka san sahabi ne, ya ce su da wani, ko ya ba da shaidu cewa wani sahabi ne tare da shi aka yaki kaza, ko tare da shi muka je hajjatul wada, ko to ka wannan ya samu shi. Wannan ya daga cikin hanyoyin. Akwai wasu hanyoyin da ba wannan ba.
Amma dai mu taƙaita da wannan. Amma yanzu abin da zai ƙara sauwaƙe ma wanda ba wannan ba shi ne karanta littafan da aka rubuta don tantance su wane ne sahabbai. An gane? Kamar yanzu irin su at-tabaqat na Ibn Sa'ad, kamar irin su al-Isaba fi tamyiz as-sahaba na Ibn Hajar, irin su al-Isti'ab fi ma'rifat al-ashab na Ibn Abd al-Barr. An fahimta? To a irin waɗannan littafan zaka san sahabbai, wanda aka yi saɓani cewa sahabi ne za su gaya ma, wanda ya tabbata cewa sahabi ne za su gaya maka da sauransu. Yawwa, saboda sanin sahabbai yana da muhimmanci sosai. To sai malai ce halus sahaba, to me halin sahabbai? Yace was sahabatu kullu, sahabbai dukkan su thiqatu, mutanen kirki, amintattu ne, wa zu adlin, dukkan su kuma adilai. Duk sahabi to adili ne, sannan duk sahabi amintacce ne. Me yasa ake cewa duk sahabi amintacce ne? Saboda mutum zai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbai ya gaya ma Annabi labari, kun bai tsaya bincike ya gaskata shi. To ga inda ba amintacce ba ne, ba zai karɓi ba labari shi. Sai ya ce tuqbalu riwayatul wahid minhu, ana karɓar riwayar ɗaya daga cikin sahabbai, wa in kana majhulan, ko da kai baka san shi ba. Walidhalika qalu, saboda haka ne malamai ke cewa jahalatu sahabi la tadur, rishin sanin sahabi bai cutarwa. Yanzu misali a tsakaninmu ne, mutumin da za ga yana zuwa kuna sallah ne tare, ba kai mu'amala da shi ba, ba ka san ɗabi'ar shi ba, ba ka san halin shi ba. Sai aka ce ni za ka ce game da wani, ni za ka ce? Ha? Sai ka ce ban san shi ba, ban san shi ba kawai za ka ce. Ba ka san shi ba da zatin shi, ka san shi da zatin shi, ma'ana ba ka san halin shi ba, shi ne manufar. Yawwa, wato ka ce ban san halin shi ba, amma sani na ido ka na san shi. To inda sahabi ne kai ma irin wannan sani, ba ka tsaya wannan bayani. Saboda duk wanda kaga sahabi ne, to zaɓe ne daga Allah, ba ka ma zama sahabin ne sai Allah ya zaɓe ka. Shi yasa in baka cikin su ko ka shiga sai ka yi. An fahimci wannan? Ka san wannan ne waɗansu ba su fahimta, sai su ce a to ya za a ce duk yawan mutanen nan a ce musu hukunci guda dukkan su mutanen kirki ne? Eh, saboda Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito da isnadi sahih, da isnadi hasan yake cewa, ya tabbata da isnadi hasan yake cewa, ya ce sahabban nan yadda Allah ya zabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da dubu zukatan kowa ya ga na Annabi, zuciyar Annabi ta yi ta kowa, to sai ya zaɓe shi. To sannan sai ya dubi zukatan sahabbai su kuma sai ya ga su ne suka fi kowa, to sai ya hada su da Annabi. Wato zukatan waɗanda ba sahabbai ba, in ka cire annaba da manzanni, to babu zukatan mutane masu kyau kamar sahabbai. Shi yasa sai Allah ya ɗauko sai ya haɗa su da Annabi. Da haka da kaga mutum sahabi ne, to ba bincike kan shi. An fahimta? Dan in na banza ne, to ko ya shiga to sai ya hito. Kuma ko da ka san shi da wani laifi, to Allah ya mai alƙawarin gawara. Shi ne mamacin kada sahabi. Kai yanzu kawai dole ce wai lalabe ne ake cikin duhu, ba gaskiya ba ne, musulmi bai lalabe cikin duhu, amma dai cikin haske kake lalabe, to shi a hasken ma ya ga haske. Tunda a ƙarshe dai Allah ya ce da wanda suka kayan fathu da wanda suka bayan fathu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, ce dukkan su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Shi yasa Ibn Hazm ya ce dukkan sahabbai kaf yan aljanna. An fahimci wannan? Yau shi yasa malam ya ce da haka ko da ka zo misali kana karatun hadisi sai ka ji an ce an sahabiyyin, daga wani sahabi, ba dai an tabbatar da sahabi ba ne, ta tabbata sahabi ne, ko baka san sunan shi ba ruwanka. An fahimci wannan? Wa dalilu ala ma wasafnahu, malai ce dalili akan abin da muka siffanta maka na cewa min halin sahaba, na halin sahabbai cewa mutanen kirki ne adillai. Na ɗaya, anna Allah athna alaihim, Allah ne ya yi sahabbai, wa rasulu, haka manzon shi ya yi su, fi iddati nusus, a cikin nasoshi da yawa. Ba ta yi wa inda mutanen maza Allah ya taibo su cikin Qur'ani, Annabi ya taibo su a cikin hadisai. Wa annan nabiyya yaqbalu qawla al-wahid minhu, kuma Annabi ya saba yakan karɓi maganar ɗaya daga cikin su idan alima islamu, in ya san dai wannan mutumin ya musulunta, yana karɓan maganar shi. Wala yasalu an hali, bai tsaya tambaya game da ya halin shi yake. An Ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas Radiyallahu anhu ma annahu qala, Abdullah da Abbas ya ce jaa arabiyyun ila annabi, wani mutumin ƙauye ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, fa kala, ya ce ma annabi inni ra'aytu al-hilala, ya ce ni wa na ga wata, ya'ani Ramadan, yana nuna watan Ramadan. Fa kala, sai annabi ce atashhadu an la ilaha illa Allah, ka yadda babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah? Kala, ya ce na'am. Yace kala, ya ce atashhadu anna muhammadar rasulullahi, ka yadda annabi Muhammad manzo Allah ne? Kala, ya ce na'am. Eh. Kala, ya ce ya Bilalu azin fil nas, ya ce ka je kai shela cikin mutane, falyasumu gadan, gobe kowa ya tashi da azumi. Yace akhrajahu al-khamsatu, malaman nan biyar sun rawaito shi. Wa sahab ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ingantar da shi, wa Ibn Hibbana, da Ibn Hibban. Wa akhiru sahabati mautan, sahabi na ƙarshe da ya rasu a duniya alal itlaq, a sake, ba wai wanda ya rasu ba a Afirka ko a Makka ko a Sham, a'a, wanda shine na ƙarshe gaba ɗaya bayan shi ba wani sahabi, ya ce shine Amiru ibn Wasila al-Laythi. Yace mata bi Makkata, ya rasu ne a Makka sanata 20 ba'da al-mi'a, shekara ta 110 min al-hijra, ta hijira. Fa huwa akhiru man mata bi Makka, shine na ƙarshen wanda ya mutu a Makka. An fahimta? Ƙarshen wanda ya rasu a Makka. Ya ce wa akhiru man mata bil Madina, ƙarshen wanda ya mutu a Madina. Afuwa, kenan nan itlaq ɗin nan malam ya kayyade ta ne a nan, tunda shi da ya ce wa huwa akhiru man mata bi Makka, kamar ya kayyade shi ne. Kenan shine sahabin ƙarshe da ya rasu a Makka, Amir ibn Wasila. Wa akhiru man mata bil Madina, sahabin ƙarshe da ya rasu a garin Madina shine Mahmud ibn Rabi' al-Ansari al-Khazraji. Mata shi kuma ya rasu hijira tana da shekara 99 a Madina kenan. Wannan sahabi ne amma yana daga cikin sigarus sahaba, yare ƙanana. Ya ce yana daga cikin ababen da yake tuno, ya ce annabi ya zo a rijiyar unguwarsu, ya ɗibi ruwa ya hurzo mashi, ya ce to bai manta wannan hurzowar ruwa. To ka dama duk wanda yake mumayyiz, wanda yake tantance a ba, in dai kana shekarun tamyizi a zamanin annabi kuma kana musulmi, shikenan hukuncin ga hukuncin sahabi. Me da yake gane tamyiz? Shi ya bambance a ba. In ka ce mai yaro ina ne gabas, ya ce ma nan. Ka ce ina ne yamma, ya ce ma nan. Ina hannun damanka, ya ce wannan. Ina hannun hagunka, ya ce ma wannan. To wannan duk abin da za ka yi ne da shi. An fahimci wannan? Wannan duka kera ya tantance irin waɗannan ababe. To in kai wani kwaɓi zai kwaɓa ba shi. Irin su ne ai uwar za ta yi satar hita, a ɗan hita da shi, sai Allah ya ce la babu wallahi bayan ka mun jauri ka. Yumayyiz yana tantancewa. Ya ce wa akhiru man mata bi Sham, mutumin ƙarshe da ya rasu a garin Sham, amma fi Dimashq, a garin Dimashq, Wasila ibn al-Asqa al-Laythi, shi kuma mata sanata, ya rasu hijira tana shekara 86 hijiriya. Wa fi Hims, sahabin ƙarshe da ya rasu a Hims, a Sham kenan, a Hims amma shi ne Abdullahi ibn Busr. Ya ka ce Sham babban yanki ne, asalin Sham Siri tana shiga ciki, su Urdun suna shiga ciki, su Falastin, duk Sham ce. An fahimta? To amma Dimashq capital ɗin kenan ayi a yanzu ko? Yawa, to Hims kuma wani gari ne a ciki. To Abdullahi ibn Busr shi ya rasu a cikin Hims yana shekara 96. Wa akhiru man mata bil Basrati, mutumin ƙarshe da ya rasu a garin Basra shine Anas ibn Malik al-Ansari al-Khazraji. Mata shi kuma ya rasu sanata 93, 90 da me yake cewa da uku. Wa akhiru man mata bil Kufa, na ƙarshen da ya rasu a garin Kufa, Abdullahi ibn Abi Aufa al-Aslami. Mata shi kuma ya rasu tana shekara 87. Wa akhiru man mata bi Misra, na ƙarshen da ya rasu a garin Misra, Abdullahi ibn al-Harith ibn Juz'in Az-Zabidi ko Az-Zubaidi, ya rasu hijira sanata tana shekara 89. Walam yabqa minhum, ba wani wanda ya rage daga cikin sahabbai ba'da sanati 120, bayan shekara 110.
To kaga gini kan wannan muka koma baya, Amir ibn Wasila shine mutum na ƙarshe kenan da ya rasu cikin sahabbai, kuma na ƙarshe da ya rasu a Makka. Abu biyu kenan. An fahimta? Yawwa. Yace li qawli Ibn Umar, saboda maganar Abdullahi Ibn Umar ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya muna salla fi akhir hayatihi, a ƙarshen rayuwar shi. Falamma sallama, lokacin da annabi ya sallame, kama sai ya tashi, fa qala, ya ce ara'aytukum lailatukum hadhihi, ya ce kun ga wannan daren naku, fa inna ra'sa mi'ati sanatin minha, akan shekara 100 masu zuwa daga wannan daren, la yabqa mimman huwa al-yawma ala dhahri al-ardi ahad, ba wani mutumin da akwai shi yana rayuwa a yanzu wanda zai ga shekara 100 masu zuwa. Daga bakin 100 nan shikenan, da an huce 100 to shikenan. To kaga dan ruqya, ka zo kana ruqya, aljani ya ce ma tun zamanin Annabi Musa yake, ko ya ce da shi aka yaƙin Badar. Wallahi sai ka ji aljani ya ce ai su da su aka yaƙin Badar. Wato sahabi kake ka lalace kenan. Wannan ya kamata ya sa ka nasu. An fahimta? To kaga kenan daga wannan lokacin da annabi yake magana, shekara 100 masu zuwa. To bayan wannan kuma in dai kana da rai a wannan daren, ko an aihe ka kahin wannan daren, to a gaba dai ba za a wuce shekara 100. To da haka idan mutum da za a samu mutum ya ce shi sahabi ne, amma ya mutu ne a shekara ta 500 misali. Ya ce wannan, a ce kai mahaukaci ma ne, ba ma can. An fahimci wannan? Kun san aljannu, aljani ya ɗan adam ƙarya, saboda ya yi samun sauƙin ya yi ma ƙarya sama da ɗan adam, don shi ba ka gani shi. Hatta mai ce maka kana ruƙa ya ce maka shi musulmi ne, me tabbas? Haka da tabbas. Wani zai ce a na ji yana kalmar shahada, na ji yana karatu. A kai yanzu baka ga hatta nan garin kiristoci ba su kalmar shahada ba, ya ce la ilaha illallah, ya zama mai al'ada ne. Ya ce wallahi ya zama mai al'ada. Ko kashi mutum ma ya karanta wadansu ayoyi alhali ba musulmi ba ne, saboda zaman da yake a cikin musulmai ya sa ya iya wannan. Da haka aljini ba a gina magana kan magana shi. In ma kana roƙi aljani ya ƙara za ka ce ba ma magana ya tsakanin ka da shi, babu da ba tsakanin ka da shi. Kai me karatun da kake asuli, Allahumma shfi mardana ne, Allah ya ba marashin lahiya ka lahiya, ya ta surutun ka kai banza da shi, kar ka samu lokaci mai magana. Amma ya ce a wane ya aiko ni, an yi kaza, an yi kaza, to kai sai ka yi bala'in da shi bai. Ƙarshen ta ka kashe aure, ƙarshen ta ka raba zumunci, ƙarshen ta ka kahirtar da wani, duka saboda gini kan labarun da aljannu ke bayarwa. Yanzu akwai ruƙuyan da maganin su aljani ke kawo su shi, ko kuma masu kaptash irin yaran Ben Halima. Wai mutum ne baya da laya, ga wani nan mai shidani, ga wani nan mai shidani, sai su kawo nasu mai aljani, shi zai gaya musu yake kan wannan. Me bambancin ku da bokaye? Me bambancin ku da bokaye? Bokaye su ma da aljannun ne suke aiki, suke ba su magani. In wani zo baya da laya sai ya ce mai, ya ce wane kaza ya same shi, kaza ya same shi, kaza ya same shi. Wannan ababe da haka ruqya asulinta abu ce tabbatacciya a sunna, ta tabbata da sauransu. Amma guluwi da wuce gona da iri na yan ruqya, mutum bi ba su saɓani akan shi. Duk wani bandanci mutum za ga yanzu akwai wanda za ga ta wata wai ga mutum bai majin kunya, an gurin shi ya tungumi kan matar mutane, wai tilawa yake mata. Kai ma shi dani da ya kamata ya maka tilawa, saboda kai ma ya kamata a karanta ma ayoyin wala taqrabu zina. Ka riƙe kan ma sai mutum ce ma darura. Shi Qur'ani bai tasiri in ba an kama kan mace ba, ba gaskiya ba. Sannan in za a kama wani dangin ta ya riƙe ta, ko mutum ya ce kokowa aljani ne, ana kokowa, kai mutum ya turmushe, ya rungume, ya caccaɓi matar mutane, yana duhuran walahum azabun wasib. Matar mutane, matar mutane. Ko mutum ya shiga daga shi sai a yi dan biro, wai biro ne za a yi consultation, sai mutum ya shiga ɗaki kawai sai wai yana mata tambayoyi, me kike shi, me kake shi, me kike. In kai ma sai ce ai likitoci suna yi. Shikenan likitoci annaba ne gare su kake koyo. Kai kana da ka'ida da shari'ar da ta baka, shari'a ta baka. Annabi ya ce kada mutum in namiji yake banta daga shi sai mace, Shedan ne na uku. Sannan ban ga wani dalilin da zai sa za a yi ma mace ruqya ba ka ce wai mijinta ya hita. A muharraman su zo su riƙe. Sannan wa asali jama'a baya cikin aikin salaf mutum ya kama wuri ya buɗa ya ce wannan ofishin ruqya ne, santar ne na ruqya, santa ce ta ruqya. Salaf ba san wannan. Lokacin da aka maida shi ya koma sana'a, to sai ƙarya ta yi yawa ciki. Amma asalin ruqya taimako ne, taimaka ma bayan Allah ne. Manzo Allah ya ce duk wanda zai iya taimaka ma dan uwan shi musulmi daga cikin ku ya unwanar da shi. To amma shi kenan sai aka maida ta kowa ta dafa. Da ka zo ma yanzu akwai wanda ba su ma iya bambance rishin lahiyar shedanu da rishin lahiyar al'ada. Da ka ce kan kana ciwo, ƙawahun kana zayi, sai a ce a shi kenan jinnul ashiq. Sai a ce me jinnul, sai a ce wani mugun aljani ne mai kulla soyayya ko mai kulla aure. To shi kenan. Ƙarshen ta a ci kuɗin ga jika 100, jika 250, jika 70, jika 80, jika kaza. Wani lokacin ma ba a gama matar ta man. Wallahi akwai wanda yake bayar da kuɗin shi da kyar ya samu karatu so ɗaya. Yanzu sun bar ma karatu. Da ka zo sai a ce ma to ba mu amsa kuɗi mu, amma dai za ka sayi magani. To a nan ne za ka gane baka da wani. Sai a yi ma ‘yan bakan leda jika 100, bakan leda. Akwai wanda yake ce min ɗan turare aka ba wani ɗan uwan shi cikin kwalba kan jika 250. Ka ce in ya zo zai shaƙa. Matar shi ce ta shaƙa, ta shaƙa, ba abin da aka yi. An fahimta? Saboda sun bar karatu. Asuli shine mai ciwon shedanu karatu ake. Shine asuli. Amma zan daina karatu. Wani a kurkura, wani menene, wannan a kurkura ko lahiya ka kurkura shi dole kawai. Dan waɗansu suna ma tugumar ƙwaya a ciki. Wallahi kwanan baya akwai suka ce su sun hira da masu suka ce ƙwaya a ciki. Allahu alam ta tabbata akwai ƙwayar ko babu, amma dai akwai alamar tambaya. Ɗaya daga cikin ƙwaya ce min kawai kalwa ya ji an ce a kurkuran nan kaza, ya ce a bashi kurkura. Ya ce yana kan zaune kan teburi ne yana daddanna kwamfuta, ya ce sai da ya shi kan shi kasa da kyar ya rera ya iya shiga makewaya, kuma baya da wani shaidani, amma ya zube. To kaga yanzu inda marishi lahiya ce ka musu ta zuben nan, sai a ce a shi ke da ta bayyana. To daga nan an fara cin kuɗi ke. Da haka ruqya tana buƙatar sai ka san kana da ilimin aƙida, dan kada aljani ya saka kai shirka ko bid'a ko ya saka aikata haram. Ruqya tana buƙatar ilimi na shari'a. Ruqya tana buƙatar ka san ahwadul jin, rayuwar aljannu da halayyansu yadda Qur'ani da sunna ta yi bayani. An fahimta? In baka san wannan ba to zai iya ta saka daji. Sannan yana buƙatar ka san hatta halin mutane. Dan yanzu akwai wanda shegantaka ce kawai take ma mijinta, an ce za a yi mata kishiya ne sai ta zama kanta shedanu. Ustazai su yi ta ƙira'a tana ƙara. Wallahi lazim. Akwai kawai shegantaka, wallahi ko shegantaka ta ce ba ta da saboda mijinta zai balaguro ba ta sanya shi. An fahimta? Kamar yadda akwai wanda in yana so ya rabu da matar shi ko ta kama shi da mace kawai sai ya kakawa mata aljihu. Sai ya ce kawai suna gida ta ce ta ga wata, kuma wata ce ya kawo din, sai ya ce wallahi aljanu ne da duk irin wannan akwai shi. To kaga in baka iya tantance rashin lahiyar likita da halayyar mutane da halayyar shaidanu, littattafan ruƙuyan nan akwai na malaman sunna, wato wanda suke bayanin ahwadul jin. Amma galibi littattafan da aka rubuta masu tatbikin yadda ake abin nan, yadda ake yin a aikace faratik ɗin ruƙuya, galibin su akwai bidiyoyi a ciki. Balli ne zuwa yanzu ban ga guda ɗaya wanda bai da bid'a babu shi. Doki har wani sarimul battar ɗin, har wani alwiqaya ɗin, dukkan su akwai bidiyoyi cikin su. Shi almanhajul qur'ani bar ma zancen shi, su almanhajul rabbani su bar ma zancen su. Da haka abu ne wanda yana buƙatar sai an tace. Bala ya ce muttafaqun alaihi, wannan hadisi muttafaqun alaihi. Yace wa kana zalika qabla mautihi bi shahri. Wannan maganar annabi yayi ta ne kafin ya rasu da wata ɗaya, kamar rawahu muslimun, kamar yadda Muslim ya rawaito wannan min hadisi Jabir, kamar yadda zuwa hadisin Jabir. Sai ya ce fa'idatu ma'rifati akhir sahabati mautan amrai. Fa'idar asan su wane ne sahabban da suka rasu a ƙarshe, ya ce fa'idar shi guda biyu ce. Na ɗaya, Anna man ta'akhkhara mautuhu an hadhihi al-ghaya lam tuqbal minhu da'wa as-suhba. Wanda man ta'akhkhara mautuhu, wanda mutuwar shi ta yi jinkiri, an hadhihi al-ghaya, daga wannan makurar da annabi ya bayar, to lam tuqbal minhu da'wa as-suhba, ba a karɓan da'awar shi sahabi. Misali, kaddara mutum ya ce shi barar da annabi ya yi maganar aka yi shi, bayan haka da kwana 5 aka yi shi, ko bayan haka da sati 1 aka yi shi, ko sati 2 ko sati 3, sai muka ga wajen mutuwa ya yi shekarar nan 100 da shekara 1. Annabi nawa ya ce ba a mutuwa? Ha? 110. Ha? 110. Za a karɓi wannan kuma za a karɓa su? Ha? Wanda muka ce bai ga wannan daren ba, bayan wannan daren da wata da sati 2 aka yi shi, sai ya zo ya ƙara shekara 101 daga wannan daren. Yana shiga ciki? Bai shiga ciki. Kun fahimci wannan? Bai shiga ciki, saboda shi annabi cewa wanda duk yake raye a wannan daren, ba wanda bai yi zancen wanda zai zo gobe ba ko banda gobe, bai yi zancen su ba. To amma ga sahabi na ƙarshe da aka ga shi ne ya rasu. To bayan wannan sahabbai sun gama mutuwa, sai ka zo ka ce mana a'a, ba su gama ba, ai akwai sauran kai. An fahimta? To kaga irin wannan da'awar asali ne ba a karɓar ta. الثاني أن من لم يدرك التمييز قبل هذه الغاية فحديثه عن الصحابة منقطع. Yawa, to a nan malam sai ce duk wanda bai riski wannan makurar ba, man lam yudrik at-tamyiz, duk wanda bai iya tantance ababe ba, bai iya tamyizi, kamar yadda muka misalin tamyizi, qabla hadhihi al-ghaya, kahin annabi ya sanya wannan makurar da ya sa, to fa hadithuhu an as-sahabati munqati', hadithin da zai rawaito, la afwan, anna man lam yudrik at-tamyiz qabla hadhihi al-ghaya, wanda bai riski tantance ababe ba kahin shekarun nan 100 da annabi ya sa, to fa hadithuhu an as-sahabati munqati', riwayar da zai yi daga sahabbai yankakka ce. Wato ba annabi ya ce shekara 100 ba, to sai da aka cike 100n nan kai ba kai wayo ba. Wato ko dai mutum misali an aihe shi a shekarar nan ta 100 misali da wata 11, wata nawa suka rage shekarar 100 da cika? Wata guda. To wannan ya nuna kenan duk riwayar da za ka yi daga sahabbai, tun da dai kai baka ma yi wayo ba, munqati'a ce. Saboda mai an samu daga shekara 110 kuma duk babu kowa cikinsu. To in ma ka yi haka aka aihe ka, to in dai wannan ɗarin a wadda gayar da annabi ya sa, in dai an kai ta, to duk in dai baka yi wayo ba a ƙarshen wannan gayar, to baya haka in ka rawaito wani abu, mun san a lokacin da aka zo wannan makurar kai baka da wayo. Kenan sai dai ka ce wala Allah kaga sahabin ko kun rayu a zamani ɗaya, amma baka da wayon ka iya riwaya. Kun fahimci wannan maganar wai? Anna man lam yudrik at-tamyiza, wanda duk bai kai ba ya iya tantance ababe qabla hadhihi al-ghaya, kahin makurar shekarar nan 100 su kare, to fa hadithu an as-sahabati munqati, hadisin da zai rawaito daga sahabbai munqati. Annabi ya samu na shekara 1 misali, sai da aka zo shekarar nan 100 sun cika cif, to amma kuma kai baka yi wayo ba a lokacin, shekarun 100 sun gama cika, baka yi wayo ba. Ba mu cewa ƙarya kake baka sahabbai, amma duk abin da za ka rawaito muna, to hukuncin shi hukuncin yankakkiyar magana ce, saboda baka yi wayo ba a lokacin. An fahimci wannan yanzu? Yawa. Kenan tana iya yiwuwa mutum yana nan an aihe shi, ha, amma dai baya da wayo, yana da shekara 1 kayan shekarar 100 ta cika, ko yana da shekara 2 kayan shekarar 100 ta cika, kaga wannan bai yi wayo ba. To sai ya zo ya rawaito wani abu daga gare su, sai mu ce riwayar kai yankakka ce, saboda kai asali lokacin baka da wayan da za ka iya muna riwaya. To sai malam ya kawo wata mas'ala, ya ce al-mukthiruna min at-tahdith, sabban da suka Yawaita rawaito hadisi, ma'ana wanda hadisan da aka rawaito daga gare su, ba wai hadisan da suka ji ba, wanda aka rawaito daga gare su suna da yawa. Dan kana iya kahi mutum yin hadisai da yawa daga annabi, amma an yi shi, an yi ka yawan riwaya daga gare shi. Misali, yanzu yau wahala ka samu wanda ya Abubakar sanin hadisan annabi, saboda tun farkon da'awar da shi yake har rasuwar annabi. To amma kuma riwaya daga gare shi ba ta da yawa, saboda shi bai samu tsawon rayuwa ba bayan annabi. An fahimta? Ai yana daga cikin shugaban yan shi'a sai ga sun ce ma to me yasa hadisan Aisha suka yi na Fatima yawa? Wannan ya nuna ba ku son Fatima ne, shi yasa ba ku. A ce Fatima bayan rasuwar annabi fata shida ne dai kawai. To a wannan watannin shida, kaddara har zamanin Abubakar ya kare ba, har zamanin Umar ya kare, sahabbai suna da yawa. To shi kuma sahabbai suna ragewa, tabi'ai na ƙaruwa, buƙatuwar mutane zuwa ga ilimi na ƙara yawa. Kenan wanda duk ya rasu tun sahabbai na da yawan nan, malamai suna nan sun buge, wani yana gana ba sai ya karantar tun da akwai wani, akwai wani, akwai wani. To kaga.